إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a karatun wannan littafi na Hukumatu min Tarikh na babban shehin malami a Sheikh Usman bin Muhammad Al-Khamis. A satin da ya gabata, ba a manta ba, mun tike ko kuma muna kan shimfiɗa a kan halifanci na Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, shafi na 59, tamhid, inda aka rubuta shimfiɗa. Muka yi bayani kan cewa Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya shafe shekaru 2 da wata 3 yana halifanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kafin ya rasu yana cuta ajali, ya yi nuni akan cewa akwai buƙatar a samu wanda zai maye gurbinsa, wanda aka ta ba da dama ya ringa shawartar sahabbai kan wanda zai maye masa gurbi in ya mutu. Sahabbai suka ba shi dama a hannunsa cewa duk abin da yake suna goyon baya. Da haka ya zaɓo musu Sayyidina Umar, ya kuma nuna musu shi. Kuma bayan Sayyidina Umar ya tabbata a cikin wanda Sayyidina Abubakar ya nuna wa sahabbai shi ya zamanto, kuma bayan Sayyidina Abubakar ya rasu, sahabbai gabaki ɗaya suka yi Sayyidina Umar da baya. To daga nan ya zama khalifatu khalifatu Rasulullah. Shi wancan ana cewa khalifatu Rasulullah, wannan kuma khalifatu khalifatu Rasulullah, khalifa khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda shi kuma ya ɗauki tsawon shekaru 10 yana nasa khalifancin. Mun yi bayani kan cewa a wancan satin Sayyidina Umar ana lissafa shekarun da ya yi 10 nan a cikin khalifanci na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafi kyawun shekaru da aka samu idan ka cire shekarun da Sayyidina Abubakar Siddiq ya yi guda 2 da wata 3. Sannan kuma a daidai lokacin da aka zaɓi Sayyidina Umar, an zaɓe shi ne ana tsakiyar yaƙi da Rumawa, a lokacin da ake ƙoƙarin cin nasara wajen yaƙar wato Biladi Sham. Kamar yadda muka bayani cewa Biladi Sham a wancan lokacin suna ƙarƙashin daular Rumawa. Dauloli biyu ne masu ƙarfi a wancan lokacin masu mulkin mallaka. Kamar yadda a yanzu ake ganin kamar Amerika da Rasha su ne masu ƙarfi, to wancan lokacin akwai Farisa, akwai kuma Rumawa. To kuma ɓangaren Sham, irin su wanda suke Biladi Sham, kamar yadda muka faɗa, irin su Dimashqa, irin su Himsu, irin su Nasiriyina, irin su Ajnadai da shauran dai wurare irin su Palestine, duk suna ƙarƙashin daula ta Rumawa. To ana tsakiyar wannan Sayyidina Abubakar ya rasu, Sayyidina Umar ya karɓi khalifanci. Kuma mun yi bayanin cewa ta wannan zuwan Sayyidina Umar a taƙaice aka samu musulmai su dinga samun a ƙarfin shiga da fita a duk garin Rumawa, ya zama to musulmai sun fi ƙarfi, daula ta dawo hannunsu. Sannan kuma daga baya aka samu aka wani yaƙi da ake cewa ma'aikatar Qadisiyya, wanda malam shi ma ya faɗe shi a wancan satin, wanda wannan yaƙi Sa'ad ibn Abi Waqqas ne ya jagorance shi, wanda shi ne ya sila ta ƙara buɗe-buɗe masu yawa wanda har ta kai aka buɗe ƙasar Misra. Kuma daga nan Sayyidina Umar ya zauna ya shimfiɗa mulki, wanda muka yi bayanin cewa Sayyidina Umar ya kasance yana bibiyar gwamnoninsa, bibiya ba irin ta wato yadda ake yi yanzu ba, a ba mutum a ce je shi da halinsa, a'a, bibiya yake yi da halin da kake ciki. Kuma yana wato tambaya, kuma yana tura masu ɗan leƙen asiri in ya baka mukami ya jiya kake gudanar da mulkinsa. To inda za mu tashi shi ne wa min siyasatihi, ko nan muka tsaya ga yanar wani ɗigo na ukun ƙarshe cewa wa min siyasatihi, an ga gurin ko? To na daga cikin siyasa sai na Umar khalifancinsa, annahu cewa shi kana ya kusu, ya kasance yana wato rangadi, ya kusu ai ya tsohu, yana kewayawa billahi da daddare, ma'ana yana fitowa a matsayinsa na shugaba, kuna bacci ya dinga kewayawa, ko kuma kuna zaune kuna hira a majalisa sai ya zo ya ɗan ji me ake cewa a kansa. Amma muka ba da misali muka ce a yanzu dai wannan tsarin zai zama da ɗan wahala, tunda mu yanzu ba ma gane me ya dace a faɗa a kan shugaba, me ya haƙƙin shugaba, me ba haƙƙinsa ba. Mu yanzu mun samu kanmu a cikin cuta ta zagin shugabanni. Wannan ba ƙaramin cuta ba ce, muna roƙon Allah ya yi mana. Dan wannan ba ƙaramin abu ba ne ka zo baka da aiki kullum sai zagin na gaba da kai, zagin shugabanninka, kana la'antar su. To in kana yin haka, to wannan la'ana kuma za ta sake da akan ka ne, domin idan ya lalace kai za ka fi shan wahala. Shi yasa kullum manyan bayan Allah abin da suke faɗaitar da mutane cewa in dai da akwai wata fursa ta addu'a, ka dinga yi wa shugabanninka addu'a akan Allah ya gyara su, kuma suna yin ba daidai ba. To amma wannan darasin kuma shi kuma wanda za mu yau insha Allah abin da zai nuna mana shine adalcin shugabanni shi ke kawo kuma nutsuwa da zaman lafiya a garuruwa. Duk inda aka samu adalai suka yi adalci, to za a samu aminci. Kamar yadda za mu ɗan ji wani abu daga cikin abin da ya shafi rayuwa ta Sayyidina Umar na yadda ya gudanar da nasa shugabanci din, wanda ta nan ne muke kwaikwaye yadda kai ma ya kamata a ka yi wannan. Kuma sai ma ka kalli rayuwar tasa sosai za ka gano wahala kawai da shugabannin da mu muke sha. Saboda su kaga wancan lokacin, saboda adalci irin nasa, za ka samu mutum ma ba shi da wani masu kare shi, ba sai ka ɗebi su manya-manyan motoci da manya-manyan bindigogi ana bin ka ba. In dai yana da gaskiya, kawai ka shiga cikin mutane ka yi harkar ka. Za mu ji yanzu yadda sai da Umar yake gudanar da al'amuransa. Da haka yana nuna kenan kai kanka amincinka a matsayin ka na shugaba adalcinka. In ka yi adalci to sai zamanto ka samu aminci. Ko yanzu duk wanda yake jin cewa shi ya sauke nauyin da yake kansa, to za ka ga baya tsoron shigowa cikin al'ummarsa. Amma wanda ya ga yana guje-guje, to dama ya san abin da ya shirya shi ma ba daidai ba ne. To da haka dai daga cikin siyasa ta Sayyidina Umar, annahu kana yahussu, ya kasance yana wato ya tsoho da daddare, shine ya qussu bil layl, yana kewayawa da daddare. Ga malam da ya lamba da ya ce ai ya tsohu biha ya harusun nasu ya kashifa ahlul raiba. Wato abin da ake nufi da ya qussu, yana kewaye al'ummarsa da daddare dan ya ji halin da jama'arsa suke ciki. Sannan wa ya harisu ala amril Madina, kuma sannan yana mutuƙar kwaɗayi, mutum ne mai mutuƙar kwaɗayi a bisa a samu aminci a gari. Ma'ana yana son a samu aminci musamman a Madina, musamman Madina garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba da kariya sosai. Irsan shadidan, kwaɗayin da yake mai tsanani. Sannan ya ce walam yakun yasma'u likibaris sahabati, bai kasance ba yana ƙyale, yasma'u shine yasma'u, yana rangwame, to bai kasance yana yin rangwame ba likibaris sahabati, ga manya-manyan sahabbai, bil khuruji, da fita min al-madinati, daga Madina, yastashirahum fi umurihi, dan ya shawara da su ko ya shawarce su fi umurihi, a cikin al'amuransa. Kun ba kuma ta mun ba da ɗan bayani da ɗan cewa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da ya hau mulki, Allah ya taimake shi an yi buɗe-buɗe da yawa sama da lokacin Sayyidina Abubakar. Domin Sayyidina Abubakar ya yaƙi yaƙen ridda ne wanda suka wato fita da sun shiga musulunci a zamanin ƙarshen rayuwar manzon Allah. Idza ja'a nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Allah ya ce zaka ga mutane in nasara ta zo suna shiga addini jama'a jama'a. To wayannan Laraba kawai suka dinga zuwa suna yi manzon Allah baya tun da aka fatahu Makka. To ba a daɗe kuma ba da fatahu Makka bai fi shekara ɗaya ba da ɗan wani abu, tunda wato ko ka ce shekara 2 an yi fatahu Makka a shekara ta 8. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya je hajjatul wada a shekara ta 9 ko zuwa ta 10 kuma ta shiga, Allah ya karɓi rayuwarsa a Rabiul Awwal, ranar Litinin 12 ga watan Rabiul Awwal. To da haka jama'ar da suka shiga musulunci, malaman tarihi sun ce galibin sun shiga ne saboda sun ga Qurayshawa da suke jagorancin Larabawan yankin a lokacin, su ma sun haƙura sun sallama a ranar fatahu Makka. Tunda dama akwai Larabawan da mutanen ƙauye ne, suna koyi ne da Larabawan da suke Qurayshawa. Ba don kuma saboda dama Qurayshawa tuntuni aikin haji ko Ka'aba a hannunsu take. Duk da shirka da suke yi, sun sa alloli a cikin ɗakin Allah wanda suke bautawa, to amma za ka samu hidima ga ɗakin Allah ɗin galibin masu yi Qurayshawa ne. To da haka wayannan Larabawan da suke zuwa aikin haji tun a wancan lokacin, wanda ba na tsarin musulunci ba, aikin hajjin da za a zo a ce mutum ya shiga tsirara, in ka zo ba za ka shiga da kaya ba, sai dai ka cire kayan daga baki ɗaya, saboda ana ganin babu wani kaya wanda yake ya halasta ko tsaftatacce tsarkakakken da za a je a yi wa Allah bauta da shi. A sai da manzon Allah ya zo ya tura sai da na Abubakar ya gaya musu kada wanda ya ƙara zuwa ya yi tawafi tsirara. To saboda haka wannan tsari na riƙe Ka'aba da suka yi wayannan bayan Allah shi ya ba da dama ya zamanto Larabawan da suke kewaye da su, su kuma suna koyi da su. To da lokacin da suka musulunta su kuma wato galibin Qurayshawa hatta sarkin su Abu Sufyan da sauransu suka musulunta ranar fatan Makka, suka bayyana musuluncinsu da manya-manyan Qurayshawa. To sai zamanto waɗancan mutanen su kuma waɗanda ake cewa Larabawan ƙauye su ma sai suka dinga musulunta. Ya dukuluna nasa ra'aytan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, jama'a jama'a, haka aka dinga zuwa ana shiga addinin Allah. To da manzon Allah kuma ya koma wato ga Allah, to wa'annan mutanen kuma tunda dama ba koyarwa suka samu ta manzon Allah ba, daga nesa ne abubuwa suka dinga faruwa, to sai wasu suka dinga ribas suna komawa cikin wato addinin da suka baro na wato ta'assubanci, hamiyatul jahiliya, wato goyawa naka baya. Shine kamar wasu suka dinga nada annabawan su kuma ba kamar yadda muka faɗa irin su Aswadul Ansi suka ce su ma annabawa ne, irin su Tulayhatul Asadi suka ce annabawa ne, irin su Saja, irin su Musailamatul Kazzab da shauran dai duk wanda muka faɗa na kabilun su Asadu Kadfan, a Banu Hanifa, Banu Tamim da shauran wayanda muka yi ta bayani a baya. To wannan shine abin da Sayyidina Abubakar ya ta ƙoƙarin yi, dawo da wayannan. Sai ɗan garuruwan da ba a rasa ba wanda ya buɗe, amma Sayyidina Umar ya buɗe garuruwan da babu su da wayanda da musulunci bai samu karɓuwa ko ya karɓe daulolinsu ba. To dole ya samu wannan damar, to shine shimfiɗa mulki wanda ya dinga wato administration na gwamnati ya zauna da kafarsa na addinin musulunci, ga yadda za a yi kaza, ga yadda za a yi kaza. To a cikin wannan tsarin shine ya hana sahabbai su fita daga cikin Madina, saboda wani abu da Allah ya koye wanda a yanzu Allah ya da a yau ɗin nan za mu yi bayani daga cikin babban baiwar da Allah ya sa na Umar a cikin wannan addinin nan. Kaga wannan an sahabban da ya fita daga cikin Madina shi ya tsare Madina, ya tsare kuma fitinar da ta faro wa musulmai wanda har yanzu ba za ta kare ba sai ya Allah ya tashi a kiyama. Zaman sahabbai manya a tare da shi, shi ya hana bakon abu ya shigo cikin wannan addinin nan. Sai ya zama to duk abin da zai yi waɗanda suka ga manzon Allah suka zauna da shi tsawon lokaci shekaru 20 Ko 23 ko 10 ko 10 mafi karanci ko 7, to sai ka samu waɗannan mutanen su ne suke zuwa ya ce in sabon abu ya taso ya kuke gani. Da haka sai ya hana su fita. Wanda wannan shi ne daga cikin policy kowane gwamna ko kuma kowane shugaba za ga akwai abin da Allah ya ba shi dama tun daga kan annabawa. Idan sun dubi yanayi za su shigo da wani abu, amma ba wai suna nufin wahayi ba ne. Kamar yadda malaman shari'iyya suke faɗa cewa da za ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi, man ahaya ardan mayitatan fahiya lahu, wanda ya raya fili. Malamai suka ce a wata ruwayar kamar tsawon shekara 3, yanzu ka je ka samu lokaci shekara 3 kai ka dinga mu'amala da shi. Wannan filin a da a policy na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan gurin ya zama naka. Amma yanzu ka gaya mun, ko shekara 10 kai kana, ko ka shekara 30 baka da takarda, ya zama naka? Ai bai zama naka ba. Bai zama naka. Malama shari'a suka ce a wancan zamanin manzon Allah shine hanyar da ake bi a mallaki guri saboda ƙarancin mutane. An fahimta ko? Kuma da wato yawanci inda abun ake mallakarsa za ka samu dama su ake a raya da ƙarya. Tunda ko mu nan a nan Kano an yi wannan a farkon gari, za ka ga masu kadarori da muka taso muka wasu daga cikin iyayenmu suna da manyan manyan kadarori, muka riƙa tambaya siyasa sai aka ce wai jifa ma mutum zai da dutse ya inda ya faɗi sai a ce zai iya kewaya ya kewaya ya zama nasa. An yi haka wannan a Kano sanda ake so garin ya zama me, ya zama gari. To a wannan lokacin kaga irin policy ne kenan. To da haka duk gwamna ko shugaban kasa ko shugaban wani wuri zaka ga yana zuwa da wani sabon policy, ba fa aka ce wannan wahayi ba ne dole. Haka malaman shari'a suka ce wannan magana ta manzon Allah ba wai ana nufin har yanzu duk wanda ya raya guri shekara 3 ya zama nasa ba, ba haka ba ake nufi a wancan lokacin. To haka zamanin ka zamanin Sayyidina Umar shi ba sai ce duk wani sahabi babba da ya zauna da manzon Allah ba a yarda ya fita daga Madina ba. Amma kaga da Sayyidina Usman yanzu sai ce su fita. Shi sai a policy ɗinsa sai ke ganin yanzu lokaci ya yi tunda shi ya halasta abubuwan da da Sayyidina Umar ya haramta da yawa, kamar yaƙin kan teku. Kaga Sayyidina Umar ya hana, amma Sayyidina Usman ya bari. To kuma tunda an tsallakar da musulunci ya tsallaka garuruwa har yayo nan namu Afirka, yayi Asia, yayi wajen Turawa, Turkiya, yayi kaza, yayi kaza. To dan haka a wannan lokacin yana ganin cewa akwai buƙatar a tura waɗanda sun zauna da manzon Allah don su koyar da mutane addinin yadda yake. Kun banci kowa, kaga policy kowa da yanayin yadda in ya zo yake yi. To nan dai yana gaya mana Sayyidina Umar bai bari an fita daga manyan sahabbai sun fita daga Madina ba dan ya dinga shawara da su a cikin al'amarinsa. To shi yasa shi Sayyidina Usman kuma da ya bari aka fita, sai kuma abin ya haifar da fitintunun da in ga mun je gaba kaɗan za mu yi bayani. An bayyana ko? Sai mu shiga gaba ta gaba. Wa azhara al-adla, Sayyidina Umar ya bayyana adalci. An ga gurin ko? Wa azhara al-adla, ya bayyana adalci hatta qala fihi rasul Kisra, har sai da dan aiken Kisra lamma ra'ahu da'iman, lokacin da ya gaishe yana bacci ta shajarati a ƙarƙashin bishiya, wa huwa amirul mu'minin, yana sarkin mu'minin da duk duniya a wannan lokacin har yanzu. Hakamta ko sai ce masa kayi hukunci, fa adalta, kayi adalci, fa aminta, ka samu abinci, fa nimta, kai baccinka. Me ya faru ya faɗa ma wannan? In ga kuma cikin Albidaya wa Nihaya ta Ibn Kathir, ko kuma cikin littafin da muka faɗa na Tarihul Umam wal Muluk na Ibn Jarir at-Tabari, yake cewa wannan wanda ya zo gurin Sayyidina Umar ya faɗi wannan magana, wani mutum da ake ce masa Hurmuzan. Hurmuzan. To shi wannan Hurmuzan ɗin, wato za ka iya cewa Amiru Kisra ne a Tusta. Yana da cikin sarakunan Kisra, amma ɓangaren garin Tusta, shi ne sarkin Tusta. To lokacin Sayyidina Umar sai aka ci Tustar da yaƙi. Za mu karanta a cikin tarihin Sayyidina Umar. An ci Tustar da yaƙi. To me ya faru?
To sahabbai sai suka dacewar bai kamata a ce shi wannan sarkin an mai da shi wato bawa ba, sai suka ce da shi da rundunarsa wa'anda suke masu ɗan marawa baya da ragowar sahabbai a taho ya zo ya baya a wasu na Umar ya same shi, ana ganin ya musulunta. To shine da ya zo ya shigo Madina, bai zarce ko ina ba da shi da ƴan tawagarsa, ko sai ya zarce gidan Sayyidina Umar. Yana zarce ya gidan Sayyidina Umar, aka ce masa baya da shi da ƴan jama'arsa. A'a, shi fa sarki ne na Kisra, da aka a tsarin sarautarsu har ma aka ci su da yaƙi, kaga ba a bashi shi kadai ba, sai da aka haɗo shi da Harras ko ba aka ba Arasa, aka taho da waɗanda suke masu gadinsa da jama'arsa kuma da shigarsa, shiga irin ta mulki wanda ake ganin cewa su ne sun sa dibaji da zubar daji da kaza da kaza, irin waɗannan kayayyakin nan. Suna ta zo gidan sai na Umar, aka ce baya, aka ce yana masallaci. Ya zo yin duba masallaci bai ga sai na Umar ba, domin ba zai kawo shi ne sai na Umar. An ce sai da ya fita yake, aka ce me kuke nema? Sun yi nan, sun yi nan, yara suna wasa. Aka ce amirul mu'minin ake nema, suka ce ai ga can a masallaci. Ashe shi tun yana can ma shi kadai ya gaji da abin da yake yi, kwanciyarsa a cikin masallaci, daga shi sai sandarsa, ‘yar sandarsa a hannunsa wanda yake ladabtarwa da ita. Ya yi kwanciyarsa a masallaci shi kadai, ba kowa, ba wanda mai san abin nan. Sai dai wanda ya san wannan amirul mu'minin ya san shi ne amirul mu'minin, amma yana baccinsa. Shi kuma ya ga irin wannan gumurzu da aka tafi ana yi a duniya, da irin wannan runduna da aka yi, mun dai yi maganar a bayan da aka yi yaƙin Yarmouk, aka tara mutane tsakanin jama'ar wato Rumawa da na musulmai wajen mutum 150,000, aka tashi ana gwamzawa. Nan ɓangaren 120,000, nan ana magana wajen mutum 40,000, wanda kuma duk shugabansu shi ne dai wannan amirul mu'minin. Duk wancan gwagwarmayar da ake, amma suka zo suka tarar da shi ko mai gadi ɗaya babu, babu ko mai gadi ɗaya kusa da shi, ba ma kowa. Kamar ma shi sa ma da ya shigo aka ce yana masallaci, shi da ya shigo masallaci bai gan shi, to ai ko dama ba zai gan shi ba, ai ba zai kai da aka ce sarki na masallaci ba zo ga wani na bacci daga shi sai sandarsa, ya yi baccinsa kawai hankalinsa kwance, ya za a ce shi ne sarkin duniya? Ba za ka faɗa ba. Shi ne sai da ya fito waje sai aka ce masa ai shi ne amirul mu'minin wannan, ai shi ne da ya zo ya tsaya kira shi na bacci da shi da jama'ar da suka zo. Shi ne babban da magana ya ji malaman tashi tarihi suka ce ice ikon Allah hakamta, ice kayi hukunci, fa adalta sai kai adalci, fa aminta ka samu aminci, fa nimta sai kai baccinka. Da Allah ya faɗi gaskiya ko bai faɗi gaskiya ba? To yanzu shugabanninmu da za su yi adalci, ba sai sun sa masu bindiga kusa da su ba, su ma yanzu su riƙe su ko ina suka samu. Har yanzu shugaban da yake kwatanta adalci baya tsoron shigowa cikin jama'a. Har yanzu za a gan shi a cikin jama'a inda ya san tsakaninsa da Allah abin da yake yi, duk da dai mutanen nan kuma yanzu akwai marasa tarbiyya. To amma dai ummul aba'is na abin da yake kawo aminci wa shugaba da kuma jama'ar su shine yin adalci. Tun da gashi to a nan ne ma suka ce shi kansa sarkin Kisra, shi wannan Hurmuzan din, ana ɗan yin kasa kasa da murya din kai ya farka, kawai sai na Umar ya farka saboda ya ɗan ji hayaniya. Aka ce ai bakon ka ne, shine wannan Hurmuzan ya zo. To sarkin Kisra ya ce to aka zauna, to ya ake ce ya ce ina ga musulunta. Yace ai ba dole musulunta ba. Yace irin wannan tsari naka da na gani irin wannan, ya ce ko dai shi annabi ne, har tambaya yake na cewa ko shi annabi ne. Aka ce a'a ba annabi ba ne shi, shi dai mai yin aiki da abin da annabawa suka zo da shi. To kaga wannan shine daga cikin abubuwan da suke nuna aminci, mutum ya adalci duk abin da zai yi. Ko a gidanka in kana yin adalci za ka fi samun nutsuwa. In za ka yi hukunci ka yi ƙoƙari ka yi adalci. In ko ba haka ba to sai ka zama munafiki, sai ka zama kuma matsoraci, sai ka zama firgitacce. Saboda in ka tashi yin abu ba adalci kake ba. Ai kai ka san mai adalci. Kowa ka daidaita abin da yake gurgudu yadda za a yi abubuwa su tafi yadda ya kamata. Allah ya samu dace. To wannan kenan dangane da adalci. Sai kuma hadisin Huzaifa. Yace an Huzaifa ibn al-Yamani, shi ma dai akan Sayyidina Umar din ne, za mu ji waye Sayyidina Umar a nan. Duk shimfiɗa ake kafin mu shiga karatu. Yace an Huzaifa ibn al-Yamani, akwai hadisi da ya zo daga Huzaifa ibn al-Yamani, Imam Muslim, Imam Bukhari, Tabarani da shauran malaman hadisi duk sun rawaito shi. Wani ma in ka koma ga Bukhari mukarrar hanya daban-daban.
Ya zo hanyoyi daban-daban cewa wannan hadisin Huzaifa ibn Yaman, an san Huzaifa ibn Yaman ko? Huzaifa sahibu sirrin nabi, Allah ya maka albarka. To wannan sahibu sirri nan ma sirrin ne aka yi, nan ma wani sirri ne ya faɗa daga cikin sirrikan da manzon Allah ya yi da shi, kuma ma ba duka ya faɗa ba, saboda shi manzon Allah ya keɓance shi har ma sai da ta kai yana cewa wallahi, ya ce babu wata fitina da za ta faru da kai yanzu nake da gaya wa waɗannan yadda yake gaya wa almajiransa har alkiyama ta tashi ba ce manzon Allah ya ba labari kuma na santa. Saboda duk fitattun da suka faru a addini da wanda suke faruwa duk galibin su yana daga cikin abin da manzon Allah ya ba da labari a kai. Musamman su fitattunun nan tun daga kan abin da ya faru na kashe Sayyidina Umar ɗin da aka yi, da Sayyidina Usman fitina ta to Sayyidina Ali, abu ta to zuwa lokacin bayyana yara a cikin addini da manzon Allah yake cewa a iftaraqatil yahudu ila ihda wa sab'ina firqa, cewa Yahuda sai da suka rabu kaso 71. Yace iftaraqatil nasara ila 72 firqa, cewa nasara kuma kirista, addinin kirista sai da ya rabu kaso 72, kuma dukansu akan bata suke sai ɗaya. To haka manzala ce fasattaftariqu hadhihi al-umma, ya ce haka na wannan al'ummar tamu da sannu za ta yi ta rabuwa, ta yi ta rabuwa, wannan ya zo ya ce ɗan kaza ne, wannan ya zo ya ce ɗan kaza ne, sai an samu kaso jinsi mutum 70, firka 70, 73, ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ila 73, ya ce kulluhum fil nar. Kisa ga mun dage mu ba masu ai bid'a, saboda bid'a za ta soke kare daga kan abin da manzon Allah ya koya. Ka daure kai ringa neman abin da manzon Allah ya koyar kai addini. To amma yanzu a haka sai ka kasa labule lalibi. Hanya ɗaya ce sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, to yanzu ya zami mu gane? Sai ce ku duba mislama ana alaihi al-yawm wa ashabi, ku duba addinin da muke a yau da ni da sahabbai na da muke tare, ko da bana nan shi za a ringa kalla a matsayin addinin da za a yi a matsayin wanda yake ba bata ba shi. To ita wannan fitinar ta faru ne ko ta fara faruwa ne bayan Sayyidina Umar ya rasu. To wannan hadisin yana koya mana Sayyidina Umar a addini shi Allah ya tanada ya zama mutumin da zai hana fitina ta faru a cikin addini. Wannan Allah ne ya taimake shi. Wannan kawai Allah shi ne wanda ya hana faruwar fitina a cikin addini. Amma ga hadisin nan Huzaifa ne ya faɗa ce manzon Allah ne ya masa. Kuma wannan hadisi ne ma da ya zama mashhur, kai ya kusa ƙarfin mashhuri, ya kusa kaiwa haddin tawatir. An yi wannan sahabi ya faɗa an yi haka, wannan sahabi ya faɗa an yi haka. Kuma shi kansa Huzaifan sahabi ne, kuma ragowar mutanen da suka sahabbai suna da yake wannan. Kuma sai Umar a gaban sahabbai ya tambayi wa ya gano maganar fitinan nan da manzon Allah yake ba da labari. Bari mu karanta hadisin ku. Yake cewa bainama nahnu julusun inda Umar, shi Huzaifa ibn al-Yaman dan asalin ƙasar Yaman kenan Huzaifa ko, ya ce to ni wata rana muna zaune da Sayyidina Umar da mu da ragowar sahabbai ɗan uwan Sayyidina Umar kenan, duk sahabbai ne ko ba haka ba? Yace muna zaune, shi wa yake ba labari? Masu ruwaya ɗalibansa irin su Masruq, irin su A'amash, irin su Waqi, manyan tabi'ai. Shi Huzaifa yake ba wa labarin cewa wata rana suna zaune a wajen Sayyidina Umar. An gani ko? Qala Umar, sai Umar ya ce da wa? Yace da sahabbai ɗan uwansa, ayyukum yahfazu qawlan nabi sallallahu alaihi wasallam fil fitna, waye a cikin ku ya kiyaye maganar manzon Allah da yake akan fitina? Me fitina? To a nan kaga idlaki ne, kuma malamai suna cewa wannan hadisin ya nuna jawazu idlaqin lafazil am yuriqu wa bi iradatil khas. Ka abadin alal idlaq, an san idlaqi ko?
Ko alal umum, alal itlaq. Lafazi ne am, afwan, ba mutlaq ba. Wato itlaqil am wa iradatul khas. Itlaqi shine na am, ka faɗi abu duka, sannan abin da kake nufi kuma wani ba dukan su kake nufi. Wannan babi ne na umumi da malaman musulun suke. Muka buɗe shi ne mu daɗe ba mu ƙarasa hadisin ba saboda yanayi na yadda ake lokaci. Amma dai idan an ce a shi lafazi ne yastaghriqu jami'u afradihi ala wajhi shumuli. In an ce a yanzu alfitna aka ce ana alfitna, duk fitina ke. Kaga sai tambaye sai ce wane ne a cikin ku ya gane maganar manzon Allah ya ji sanda yake ci maganar fitina? Kaga za a ɗauka duk fitina ke, saboda al al-istigraqiyya ga tanan dama min siyagil umumi akwai al al-istigraqiyya. Dama al kana ce akwai al al-ma'rifa. Dakta sai wace al li bayanin jinsi, akwai al al-istigraqiyya, ko ba haka ba? To wannan wacce ce istigraqiyya ce ta shigar da duk fitina. Kawai ne shi ai wata fitina ce al ma'rufiya. Nan umumi ya ayyukum yahfazu qawlan nabi sallallahu alaihi wasallama fil fitna. To ma ma'anar fitina? Me ake nufi da fitina? Na'am? Na'am? Yaƙi. A larabci na ce fitina ba yaƙi kawai ake nufi ba. Abinda ake nufi da fitina jarrabawa kawai shi ne fitina. Shi sa an koma aya sai ga ake cewa wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Ko alqur'ani bai faɗa gaba. Za a iya jarraba ku. Kuɗi ma ya zama fitina. Ba shi ake ganin alheri ba wanda aka ba wa kuɗi an ba shi alheri.
An ba shi ne.
A yanzu dai an fi ganin haka don galibi ma ba fi ganin ilimi ba. Wanda kaga ilimin shi ne gaba. Rarira ismatul jabbari bi na isna ali. Lana ilmun walil a'ada imanun. Haka ya faɗa. Fa innal mala yafna an qaribin wa innal ilma hayyan la yazalu. Haka ya faɗa. Dukiya ƙariya take, amma ilimi fa ka taɓa je wani ya ce ya ba professor ba? Ai ba a faɗa, ko a ce yanzu ba Dakta ba ne, ko a ce yanzu ba shi da ilimi, ba a faɗa. Har ya mutu ma. Musamman ma Allah ya taimake shi ya sauke abin a cikin littafi shi kenan, sai a dinga zuwa na ɗauka abin nan. Amma kuɗi yanzu ga jana cewa da suwa ne ka ba magana. To amma yanzu gaskiya kuɗi to mu ɗauka kuɗin ba, to shi ma kuɗin yana zama fitina. Ilimi ma yana zama fitina. Mulki ma yana zama da fitina. Kai komai ma yana zama fitina. To shi sa Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. Za mu iya ba ku alkhairi ya zama fitina. Za mu iya ba ku abin da yake akasin alheri sharri ya zama fitina. Ka dai riƙe abin da ake so ka riƙe. Duk abin da ake cewa wani abu ne da Allah ya baka yana so ya ga mai kai da shi, ƴaƴa ne, mata ne, dukiya ce, mulkin al'umma ne, limanci ne, mai unguwa ne, sarki, komai da kake kallo Allah zai iya ba ku mai jaraba. Allah ka ba mu cikin wancan jaraba. Shine addu'a kawai Allah ya ba mu, ko a irin sana'arka ko a irin wajen aikinka, duk Allah zai iya jarraba ka. Shine wa nabluukum bisharri wal khairi fitna. To an gane fitina ko ma'anar fitina al-imtihan. To sai da na Umar yake tambaye su Huzaifa, yaji Huzaifa ya ce sai ce mana ayyukum yahfazu qawlan nabi sallallahu alaihi wasallam fil fitna. A cikin ku waye ya gane maganar manzon Allah ya haddace ta ɗin nan ta fitina? Qala Huzaifa, sai Huzaifa ya ce ni ne na sani, ma'ana kenan. Sai ce fitnatul rajul fi ahli wa malihi wa waladihi wa jarihi. Au, ai wannan fitina ba wanda kake nufi irin ta mutum idan ta same shi a ahalinsa ba, akwai fitinan mutum a ahalinsa. Me fitinan mutum a ahalinsa? Matanka ko ƴaƴanka sa ka rinka saba Allah. Wani lokacin ai fitina ce, ko dai fitina kala kala ka santa, ko kuma kana da mata biyu ka karkata wajen ɗaya, Ka dinga ba wa haƙƙin ɗaya wuta. A wannan ma ai fitina ce. Ko kana da ƴaƴa mata da yawa, sai ka fi son ƴaƴan wata, ka fi ba su kulawa, ka fi ba su kuɗi, ka fi yi musu kaza, ka yi musu kyauta. Wannan ma ai fitina ce. To kaga fi ahli yake. To haka zalika wa malihi, ya ce to kuma da dukiyarsa. Allah ya baka kuɗi, me ko ka taimaki marayu, me ko ka taimaki talakawa, ka je kana liƙi da su a wajen biki, ka je kana rabawa a bariki, ka tafi kana neman, kana son wata, ka sai mata kaza, kuna yin albasha, ka ga wannan fitina ce. Kai da aka baka kuɗi, maimakon ka ci ka sha, ka ɗinka ka hau, halal ne, ka yi kyauta, ka yi sadaka, ka taimaki kwamitin marayu na unguwarku, ka gyara kwatar unguwarku, ka gyara masallacin unguwarku, ka yi layya ka ba wanda ba su ba. Irin wayannan ayyukan na alkhairi burjin ba kai ba, sai ka tafi kuma kana mana abu. Kai ne babban waya sai chatin din banza. To wannan dukiyar fitina ke. To wannan fitinar wa waladihi aka daga ɗa, wani ɗan haka yake musifa. Shi sa da Hidir ya ga wani yaro ko sai bille maka yanka shi. Wale Annabi Musa ya ce ya haka? Sai ce wa ka menene wa ammal gulamu fa kana abuwahu mu'minin ko fa kashina an yurhikahuma dubu yaran wa kai ya je halaka su. Ana samun yaro saboda tsaban ƙauna da iyaye suke masa sai halaka su, sai su koma saba Allah. To haka zalika wa jarihi, sai jari kuma shine makoci. To fitinan wannan in ita kake nufi ji Uzaifa, wannan fitinar da jarihi sa zama makoci shi kuma matsala ne shi ba. Duk hakurin ka sai ya sa kuma kawo kayan abin da za a ga cewa ka shi na kai. To shi ma fitina ce wannan, ko kuma kai a fitine ka ka je ka siyo inji mai ƙara ka hana makwatan ka bacci. Kaga fitina ce wannan. Ga ka da kuɗi amma yanzu makwatan ka suna Allah ya kuma sun ki gaya maka. Ba su faɗa ba. Amma kullum ka tasa wani ya tashi daga bacci da ka gani ko ai muna cikin jarraba mu ne Allah ya isa mu. Ko ba za su gaya maka. Kaga wannan fitina ce. To shi ne wannan fitintunin irin wayannan. To sai yake cewa to kafir ha as-sala. Yace ai ita ce ya amirul mu'minina, ai sallah tana kankare ta, was sadaqatu da sadaqa tana kankarewa, wal amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, da umarni kyakkyawan aiki da kuma hani ga mummunan aiki. To a nan gurin ka kula ya faɗi nau'in ibadu ne kala guda nawa? Kala guda uku ko? Nau'i na farko ibadatul da ake cewa ibadatul aqwa, ita ce as-sala ko? A ibadatul qawl ita ce ibadatul badan kenan, ibadatul af'al kai afwan, ibada ce ta fi'ili. Ai sallah aiki ce, sallah ba aiki ba ce na jiki. To ai shi sa ku ringa bambance ibada kowace, saboda hadisai da hukunce-hukunce za ka hatta malamai suna saɓani. Akwai wata makarantar mutan asuba kullum sai mun yi saɓani akan wata matsala ga Dakta ne. Wato wasu malaman sai su ce wai aikin haji ba ku ina ce a je aikin haji da kuɗin haram ba. Yanzu wanda ya je aikin haji da kuɗin haram za a karɓi aikin haji sa ko aikin haji sa ba? Ya yi ko? Ya yi? Ba wani mai wani ra'ayi? Wanda ya sace kuɗin mutane je aikin haji, aikin haji sa ya yi ko bai ba? Bai ba? To ka ce ya yi kai, shi ya ce bai ba. To ya abin yake?
Inna Allah tayyiba.
La ya gabal ga wuce Imam Ahmad. Inna la ɗayiban ko la ya gabalu illa ɗayiban. To haka suke ta yi malaman mamaki. Sai wannan ya ce aikinsa ya yi, sai wannan ya ce hajjinsa bai ba. Amma ni sai na wata rana ba da fatawa irin fatawa Isa Waziri, Allah ya ji kansa da rahama. Aka ce wata ce wai karuwa ta je ta tara kuɗi ta je aikin haji, ya aikin hajjinta? Ya ce sunan ta hajiya karuwa mana. Ko ba haka ba? Ce sunan ta hajiya karuwa.
Lallai kam.
Me ya faɗa nan? Karatu yayi. Domin a lokacin muna yara ba mu gane karatun ba, sai a hankula muna zuwa sai muka gani ashe bata ma fatawa ya bayar ma ta jamhurin malamai. A wurin jamhurin malamai wanda ya je aikin haji da kuɗin haram aikin hajji sai duk irin sai Imam Malik a hankali. Kai kuma fatawa daga kawo ta Imam Ahmad.
Ibn Hanbal shine ɗaya daga cikin wanda ya ware a mazahibul arba'a, ya ce bai ba saboda inna la tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. To sai a zo a haɗa wa ayyukan gaskiya dan kan mu je mu faɗi. Su sun ce ibada badaniya, ibada da jiki ake yin ta, to dukiya ba za ta wuce shafe ta ba. In ka ɗau wannan inna la tayyibun la yaqbalu illa tayyiban, duk mai cin haram ko sallarsa ba karɓa ba. Malam, an yi zafi a ran bai ba. Hanya ku sallar mutane da yawa ai ba aka karɓa. Kai ma abin da kake ci ba shi nan dai, Allah ya sauke. A ce wannan a nan kowa baya cin haram, wata nan ka ci ba ba za ka fi sallar ba ta rana kenan. Allah ga mata malam, shi yasa malamai suke raba ibada kala kala ce. Akwai ibada badaniya wacce zaka ji ana cewa ibadatul af'al, akwai ibadatul aqwal, akwai ibadatul mal. Ibadar take ta dukiya tsantsa, ka je ka samu kuɗi ka zo gidan masallaci, Allah ba zai, saboda inna Allah tayyiban la yaqbalu. Ko ka sato kuɗin wasu ka dinga kyauta kana sadaka, inna Allah tayyiban la yaqbalu illa tayyiban. Amma can harkar zaka ka daban, aikin hajjin ka daban, da jika kaje kai wannan da ka daban, ya sunansa, sallaka. To a nan gurin malam, hikimar da ta sa na kawo wannan, sai malam Uzaifa ya ambaci ibadu kala uku. Akwai ya ce tukaffiruha as-sala, kaga wannan ibadatul af'al. To duk sai ka shigar da ragowar ibadatul af'al da ake, wanda aiki na yake irin su azumi, irin su aikin haji, to irin wayannan suna kankare fitinar ɗan ƙananan fitinan da muka faɗa na baya. An fahimta ko? Sai ce was sadaqa. To kaga ita kuma wannan sadaka ibada ce maliya, ko ba haka ba? To ita kuma kaga irin nau'in ta kenan. To ita ma wannan ka samu dukiya halal kai wannan irin ibada ta sadaka, kyauta ko abubuwa da ake yi na alheri, to wannan shi ma yana kankare zunubai kamar yadda Huzaifa ya faɗa shi ya manzo Allah ya faɗa. Sai ce wal amru bil ma'ruf. To kaga wannan ibadatul aqwal ke ta magana, irin wannan na karantarwa da sauransu, ita ma ibada ce. Ko zikiri da ake kullum mutum da carbi a hannunsa yana ta ambatan Allah, ko wani abu mai kama da irin wannan, ko karatun Qur'ani akai akai, to wa'annan duk su ma suna kankare ne, suna kankare zunubai ji a wannan. Musamman a samu al'amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar, shine wanda aka ambata a matsayin misali. To amma shi ma zaka iya shigar da ragowar ibadatul aqwal, ibada ta magana ta baki. To daga nan me ya faru? Qala Umar, sai Sayyidina Umar mai tambayar sai ce laysa an haza as'aluka, ba wannan fitilar nake tambayar, walakin lati tamutu kamujil bahri, wannan fitilar wacce take wato tasowa kamar ko kuma take girgizawa kamar yadda ruwan kogi ko igiyar kogi take tafiya da kowa. Ka sai ta igiyar ruwa idan ta taho duk abin da yake kanta sai ta taho da shi, in ban da ɗan abin da ya sha sai ta taho da shi. To kamar haka fitilar take, ita wannan nake tambaya wanda duk wanda ta zo sai ta tafi da shi. Qala Huzaifa, sai Huzaifa ke cewa, nan kuma zaurance aka shiga yi. Sai qala Huzaifa, sai Huzaifa ke cewa laysa alayka ba'sun ya amirul mu'minina, ko laysa alayka minha ba'sun ya amirul mu'minina, kai baka da matsala da ita ya amirul mu'minina. Kai wannan fitinar ai kai baka nan ma za a yi. Saboda me yasa yake tambayar sa? Ya tsaya kuma yake sauraron sa, ya san sahibu sirrin nabi. Akwai abubuwan da manzo Allah ya gaya musu bai gaya musu. Shi yasa ake cewa har zuwa ake a tambaye shi a ce ina cikin wannan kai shi kai baka ciki, amma da kai duk wanda ya kuma tambaya ba zan gaya masa. Sai ke cewa kai baka da matsala da ita ya amirul mu'minina, inna bainaka wa bainaha baban mughlaqan. Yace ai kai tsakaninka da ita akwai ƙofa kullalliya. Yace ce baban mughlaqan. To shine malamai suka faɗa suke cewa wato shi rayuwar Sayyidina Umar ita ce ƙofa rufaffiya. Rayuwarsa ita ta hana fitina zuwa. In dai yana nan ba za a yi fitina. Wata kuma manzon Allah ya ba da labarin fitina. Ai manzon Allah ya ba da labarin da za a yi na taqatul Ammar alfi ajli baita. Manzon Allah bai ba da labari ba. Yace kaga waya Ammar an zo ana gina masallaci ko a bare kowa ya ɗauki libuna libuna, amma sai da ɗauko lubuna ta yi lubuna ta yi har ya ɓata kayan sa. Wata rana manzo Allah ya karkaɗe masa riga yake cewa wai ha amma, ya ce kai ce ya amma taqtuluhu wa taqtuluka alfi atlbaki.
Yace akwai alfi'a bagiya, wanda ake cewa fi'a bagiya, wacce in an samu saɓani a cikin musulmai, don manzo Allah yana ishara ne akan za a samu fitina a cikin musulmai, amma wannan fitinar za a samu wanda yake mai gaskiya, za a samu kuma bagi. Mai bagi? Wanda ya zama shine wato ya wuce gona da iri, shine ai bagai ɗin ya wuce gona da iri. Wa in da'ibata ne min al-mu'minina taqalu, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma sulha, ko fa in bagat ihdahuma, aga bagai ya ko fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatil allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. In an samu saɓani tsakanin musulmai, to ku yi ƙoƙarin yin sulhu. Idan kuma kuka ga ɗaya ta yi tashin karanganci, ta wuce gona da iri, ta ce ta iya da sulhu, to fa qatil allati, sai ku haɗu ku yaƙi wancan ƙarnas, ji manzon Allah, hatta tafi'a ila amrillah. To an ya kuma sai na Ali da sai na wa Muawiya. To irin wayannan fitintunin su ne manzon Allah yake ba mu labarin za su faru, da fitinar su khawarij. Domin manzon Allah ya ba da labarin cewa lokacin da Zulkhuwaisira ya zo, ya ce da manzon Allah i'dil, ya ce manzon Allah ya adalci. Manzon Allah ya raban ganima, yana ba wa waɗanda su mu'allafatu qulubuhum, manyan mutanen da suka shiga musulunci, ana so a janyo zukatansu, sai ya ce a bawa na bawa ne. Sannan kuma ya ci gaba da rabawa, sai yake ganin kai ya manzon Allah zai wannan. Kawai sai ya ga ya Rasulullahi i'dil, ko ya Muhammadu i'dil, kai adalci. Manzon Allah ce zai in ba adalci ba waye zai adalci? Yace ana aminu man fis sama, ni ne kuma amintaccen wanda yake sama. Yace ya atini khabaru as-sama masa'an sabahan wa masa. Yace labarin sama kullum yake zuwa, yake zuwa da safe da yamma. Yace amma ni kuma za a ce ba ni adalci ba. A gurguje dai wannan Zulkhuwaisira sai da Umar ya tashi zai sare masa kai da takobi. Sai manzo Allah ce da'a alishi, ya ce fi min zi'i haza, daga tsatsan wannan ya khruj qauman, mutane za su fito, ta haƙiran na salatu kuma a salati, in kun ga sallar su ba za ku wulaƙanta kanku, wa siyamukum ma siyamihim, in kun ga azumin su za ku wulaƙanta kanku. Yace yaqra'una alqur'ana, kuma suna karanta qur'ani danye, la yujawizu hanajirahum, amma ba ya wuce makogoran su. Yace yamruquna min ad-din, za su ringa fita daga addini, kama yamruqu sahabar min ar-ramiya, kamar yadda in an harbi abin harbi kamar tsuntsu ko wani abu mai kama da haka da ake farauta, to aka harbe shi da saham kibiya za ta shiga ta fita, wani lokacin jini bai zo ba, wanda ake cewa ga jini na wuce, ko wata kibiya ta kai ta kibiya, mai harbi ya kai harbi, sai ta fita sannan jini ke zuwa. To haka maza ya kwatanta yadda za su ringa fita daga musulunci. Shi da ina nan sai na yaƙe su. Kun san yaushe suka fito? Sai bayan Sayyidina Umar ya rasu, a zamanin Sayyidina Usman suka fara fitowa, shi suka fara kashe. Ittifaqin malaman musulunci ne waɗannan su ne ake cewa khawarij. Wannan labarin su waye? Labarin khawarij. Wannan shine daga cikin irin fitintunu da manzo Allah ya ba da labari cewa za su faru, tamuju kamojil bahari. Mutum ne ba a san da wannan tsarin ba, yana cewa la ilaha, da magana ake mutum ya musulunta ya ce la ilaha illallah. To yanzu kuma yana cewa la ilaha illallah, amma kuma yana kallon mai la ilaha illallah a matsayin kafiri dan uwansa. Kai balma sahabban da suka zauna da manzon Allah sai kafirta. Domin a wajen kamar da Sayyidina Ali da Sayyidina Usman da duk wanda ya shiga wannan sabanin da aka samu, su Zubairu, suna na Aisha, su Talha, duk kafirai ne a wurin su. Ai kaga wannan ba karamar fitina bace. To sai mu ga muku me illa dan kan mu mutum idan da ce ina zargin kansa. A inda wannan aqida take shiga mutum shine kudirce kafu wani wanda ana ganin wannan ya fi ka salaha, kai ka dinga jin cewa ma ka fi shi. Shine kawarjanci. Shine asalin abin da kakansa ya fara yi ko Isra'ila kalli manzon Allah yake cewa wai adalci. To haka zalika kawarja da suka fara fitowa, jikokin wancan ko ƴaƴansa Sai kalli sai na Usman suka ce wai yayi laifi ya mai ridda. Suka dinga lissafo laifukan da in mun shiga littafin nan ba karanta su zaka ga ba laifukan ba ne. Wani abun ma abun yabo ya kamata. Yanzu an zo an ce wai ya ƙara kiran sallah ɗaya ran Juma'a, wai laifi ne shi ma wannan. Wai ya rada yan uwansa mulki, kuma duk ba shi rada su wasu Mu'awiya ma ga dai Mu'awiya ma a lokacin sai na Umar ai mun karatu. An zo an ce wai ya cika sallah a lokacin da ya je aikin hajji, ijtihadi bai, saboda manzo Allah ƙasar yake shi kuma yana ganin garin su ne ya cika sallah, shi ma laifi. Ya ƙara girman hima inda ake tara dakuman sadaka a kiwo, ya ƙara girman ta saboda cika ko ya ɗauke ta da kuma yanzu a cikin wannan masallacin wani gwamnan ya gani cewa to akwai inda ya fi dace a sa shi, ko wani shugaban ya zai ci mana sai kuma za a kashe shi a ce wannan malami. Irin wayannan laifukan suka tattara na fusgar kai, suka je suka ɗora sai na wasu suka kewaye gidansa suka yi mitin ranar lokacin idi su zo, shi kuma ya ba da fatawar cewa duk sahabbai manya za su iya fita garuruwa, kuma a lokacin aiki haji ne ɗan waɗanda suka rage su ma suna maka. Shi sa dai kaddara ne ta riga fata. Za mu zo karatun da ya gama zuwa to wannan mutuntunin su ne wanda ake magana ta muju kamojin bahari. Qala Kuzaifa, sai Kuzaifa yake cewa laysa alayka minha ba'sun, kai baka da matsala da ita ya amirul mu'minina, ya sarkin mu'minai, ma'ana Sayyidina Umar, inna bainaka wa bainaha babun mughlaqan, domin tsakaninka da ita akwai ƙofar babiya. Qala Umar, waye menene me ƙofar? Shi Umar ne kuma rayuwar nan ta sai ce ƙofar da kafin ya mutu duk wannan matsala ba ta faru ba. Qala Umar, sai Umar yake cewa, yake tambayar Huzaifa kamar shi bai san labarin ba, sai ya ce ayyusar babu am fito, ƙofar karya ta za a yi ko buɗe ta za a yi? Sai Huzaifa ya kuma cewa, qala Huzaifa bal yusaru, karya ta za a yi. Umar ya san shine ƙofar, kuma yake tambayar sa karya ƙofar za a yi, shine ishara malai suka ce abin da suke nufi a nan sayawa suka yi shi da shi din kashe shi za a yi ko mutuwa zai da kansa, sai kuma cewa kashe shi za a yi, shine ayyutahul babu am yuksar am yuftahu, karya ƙofa za a yi ko buɗe ta za a yi? Zai ba ce karya ta za a yi, ma'ana kashe ta za a yi. Qala Umar, sai Umar ke cewa idan la yughlaqu abadan, kenan ƙofa ba za a sake rufe ta ba. Qultu, in zai fa nace ai ajal, haka ne, ba za a sake rufe ƙofa. Shi sa har yanzu ka ce wai za a dawo musulmi su tattaru a daina shi'anci, a daina khawarijanci, a daina zubanci, a daina, ba zai yi ba. Ai ta buɗe kenan ƙofar fitin. Kai dai nemi wacce ce daidai kai. Kuma ga muku wanne ne daidai? Sunna shine daidai. Duk abin da zaka ba sunna ba, ita fa sunna ba ƙungiya bace. In ga ta ce Ahlus sunna ba ƙungiya ba. A ƙungiyoyin da suka yi wa kuma sai dole a lokacin sa ba a ce wacce kake yi, ko ba haka ba? Sai dai izala ce ƙungiya, ita kuma dama a cikin sunna take neman guri ta aiki. Wannan kan ƙungiya ce aka gabata a cikin sunna, amma sunna shine hanya, sunna ta annabi, alaikum bi sunnati addu alaiha bin nawajis. Wannan shi to da aka ce ƙofa ba za ta rufe ba, an buɗe ta kenan. To sai sahabban da shi kuma tabi'an da Huzaifa yake karantawa wannan hadisin, qalu li Huzaifa, sai suka ce da Huzaifa, akana Umar ya almur baba, shi kuma da ma ya san ƙofar ne? Qala na'am, sai Huzaifa ya ce imana kama ya alamu anna duna gadin laila, kamar inda ya san bayan dare sai me, sai safiya, in dai dare ba gari zai waye ba, to haka ya san shi ne ƙofa. Wa zalika anni haddathtu hadisan laysa bil aghali, ya ce abin da yasa muke wannan magana har muka zo nan ba a samu matsala ba, ya san abin da nake gaya masa shine haddathtu, ina haddasar da shi ne hadisin da laysa bil aghali, gali jam'i ne na wato gala ko haka ba, babu kuskure a ciki. Fahimna an nas'alu min man ba, sai muka kasa tambayar sa wane ne babu. Hijira ko masu ruwaya masu faɗa wannan magana a cikin tabi'ai da Wake da Amash, sai suka ce mu sai muka kasa tambayar Huzaifa, su ɗaliban Huzaifa ne tabi'ai, sai suka ce sai muka kasa tambayar Huzaifa wacce ce ƙofar. Fa amarna Masruqan, sai muka tambaye Masruq, muka umarce shi ma tabi'i ne babba. Kowa mai ruwaya hadisi ya san Masruq, babban ɗalibi ne na Abdullahi bin Mas'ud, kuma ɗalibi ne na Huzaifa bin Yaman.
An gane ko? To sai muka ce kai je ka tambaye mana waye ƙofa. Fasalahu fa qala man albab, sai tambaye shi ke cewa wane ne ƙofar? Qala Umar. Shi Huzaifa sai ya ga wa musulmi ce ai Umar shine ƙofa. Yanzu dai kun gane karatun ya fita ko da zorancen da aka yi. Sai dana Umar Allah ya sanya shi a bakin manzon Allah shine wanda ya zama to ƙofar da take rufaffiya ta yadda duk wanda yake ci ba zai fito ba sai an buɗe ta ko an karya ta, ta faruwar fitina a musulunci. Har yayi rayuwar sai ga duniya ba a samu fitintunu ba. Ba za ka zo ya ce shi ne shi a ba. Ba za ka zo ya ce shi khawarij ba ko shi sufi ne ko shi kaza ne. Duba wannan sai sunnan manzon Allah. Wannan abin ya faru bayan Umar ya rasu, aka fara samun Mu'tazila, Qadariyya, Munaffat, Qadariyya, Misbitat. Kashi nan dai kala kala, suna ma sai wanda kaji. To saboda haka fitina ta shigo cikin addini da yaƙe-yaƙen da aka ringa yi na wannan su tsarin sai na Abubakar sai na Aliyu da su sai na Muawiya, aka yi ta yaƙi, aka yi yaƙi kala kala, aka yi ma'aikatul Jamal, aka yi yaƙin Siffin wanda aka kashe jama'a musulmai a junansu, aka zo aka yi yaƙin Nahrawan, yaƙe-yaƙe da duk za mu karanta wannan duk ya biyo bayan Sayyidina Umar bayan da aka Sayyidina Umar daga cikin bai masa babba kasancewarsa wato shine ƙofar da Allah ya sanya don toshe fitina a cikin addinin musulunci. Allah ya kara masa yadda. Yace fa hadal babu huwa Umar nasu, wannan ƙofa ita ce Umar kansa, wa kasrul babi kuma karya ƙofa huwa qataluhu shine kashe shi da aka yi radiyallahu anhu lamma qatalahu Abu Lu'lu'at al-Majusi, lokacin da Abu Lu'lu'at al-Majusi ya kashe shi, qabbaha Allah tabaraka wa ta'ala ko qabbaha Allah, Allah ya muna masa tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Allah ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.